Hakika lokacin sanyi ni'ima ce a duniyance, kuma ni'ima ce a addinance. A gurguje zan ba mu, lokaci ya tafi. Ahibati fillah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu damar da za mu yi maganin sanyi, ɗan hular sanyi, ɗan maganin kayan ƙanshi da ake sha da safa. Wannan dama ce Allah ya ba mu, gode wa Allah bisa haka. Mu sani lokacin sanyi da alkhairi. Suke cewa wanka da ruwan sanyi yana gyara fata, wanka da ruwan zafi yana tsomale fata ta tsufa da wuri. Haka suka ce, ba nasi ba ne na Alkur'ani. A wannan lokaci na sanyi wasu jama'u da dama suke samun ruwa, musamman garin da ake kankara. Idan kankara ta taru ta narke, ta zama ruwa mai daɗi mai kyau. Suka ce yin swimming, ka shiga cikin ruwa na kankara ko na sanyi kai wanka a cikinsa, yana rage cutar da ake samu a cikin jini. Jini ya kasa motsi a jikinka, jini ya rage ƙarfinsa, ya sa maka ciwon gwiwa da ciwon gaba. Suka ce shan ruwa na sanyi ko da kuma faɗawa cikin waje mai sanyi yana ƙarfafa makaran jiki. Ahibati fillah, amma yanzu ka ga mutum na tsoron sanyi. Suke cewa idan kana mura irin mai ɗigan nan, ka ɗauki kankara ka sa kan baki. Na ce babban magana, an ce da makaso bawa. Wato da ƙarfe ake dukan ƙarfe, wuta ce take narka ƙarfe. Ashe wannan sanyi ne da Allah ya ba mu wanda ya kamata mu tuna lokacin da Allah ya ba mu. Dare ya fi tsawo, kana da aiki, yi amfani da wannan lokaci.